أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan tasha mai tarin albarka ta Aminci TV, tashar da ke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan shiri namu mai albarka na darussa daga hadithan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hadisinmu na yau hadithin Aba Huraira, Allah ya kara mishi yadda, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, والرجل راع في بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, kuma kowane ɗaya daga cikin ku abin tambaya ne gaban Allah subhanahu wata'ala game da kiwon da aka bashi. Sai manzo Allah ya ce: fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyyati, shugaba, jagora na al'umma, manzo Allah ya ce mai kiwo ne, kuma sannan abin tambaya ne game da kiwon da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Warrajulu ra'in fi ahlihi, haka mutum magidanci shi ma mai kiwo ne a cikin iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma shi ma abin tambaya ne game da kiwon da aka bashi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma ita ma abar tambaya ce game da kiwon da aka bata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, haka hadimi, mai hidima, ma'aikaci, shi ma mai kiwo ne a cikin dukiyar mai gidansa wanda yake wa aiki, kuma abin tambaya ne a cikin wannan kiwon ranar tashin alkiyama. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ya ƙara maimaitawa ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da kiwon da aka baku. Kiwon da ake magana a nan shine amanonin da Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa mana. A matsayinka na shugaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka amanar al'umma waɗanda kake jagoranta, waɗanda kake a samansu, waɗanda kake bawa umarni su bi, waɗanda kake hanawa su hannu. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kiwonsu, mas'uliyarsu tana kansu, tana mas'uliyarsu tana kanka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka wannan kiwon. Yaya al'ummarka ta kasance a lokacin jagorancinka? Sun kasance cikin nutsuwa, sun kasance cikin kwanciyar hankali, sun kasance cikin farin ciki, sun kasance cikin walwala da jin daɗi, ko kuma a'a, an ƙuntata musu, sun yi kuka, sun shiga damuwa, sun haɗu da ɓacin rai? Duk wani shugaba zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan bayani. Magabata daga cikin jagorori na shari'a, tun daga kan sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, tarihi ya nuna mana yadda suka gabatar da jagorancinsu ta hanyar jin kai da tausayin al'umma da kyautatawa al'umma, da kuma yadda hakan ya zama ababen koyi ga waɗanda suka biyo bayansu. Kamar haka ake so shugabanni su kasance masu damuwa da damuwar al'umma, masu farin ciki da farin cikin al'umma, masu baƙin ciki da baƙin cikin al'umma, masu shiga halin damuwa a lokacin da al'umma su take fuskantar wata barazana. Ina ma dai a ci haka jagororinmu suke a yau, yadda muke fama da matsaloli na rashin tsaro, yadda muke fama da matsaloli na firgici, yadda muke fama da matsaloli na rashin duki kuɗaɗe a hannun mutane, yadda muke fama da matsaloli na rashin aminci, yadda ake kashe bayan Allah ba ji ba gani, yadda ake zubar da jinanan al'umma. Ina ma a ce waɗannan matsaloli suna damun shugabanninmu kamar yadda magabata matsalolin al'umma su suke damun su. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, a lokacin khalifancinsa yana tafiya a cikin garin Madina, sai ya ga wani ɗan ƙaramin rami, ramin da bai wuce mutum ya zira 'yan yatsunsa a cikin wannan ramin ba. Sayyidina Umar ya tsaya a gaban wannan ramin ya fashe da kuka. Ɗansa yake tambayarsa: me ya faru ya babana? Ya ce: baka ga abin da na gani ba? Ya duba ko ina, ya ce: ban ga komai ba. Ya ce: baka gani, baka ga wannan ramin ba? Ya ce: menene abun kuka don ka ga rami a cikin gari, a cikin unguwa, akan hanya? Ya ce: wai hak. Ya ce: yanzu raƙumi ya zo wucewa ta wannan hanyar ya tuntuɓe da wannan ramin, da mai Umar zai kare kansa a gaban Allah ranar alkiyama?
Yau ramuka nawa al'umma suke fadawa wanda shugabanni suna ji suna gani? Wasu ramukan ma shugabannin ne da kansu suke yi wa al'ummar domin su afka, don biyan bukatunsu da cimma muradansu da tara duniya wadda za su mutu su batta, wadda kuma ba za ta yi musu amfani ba. Wata rana ɗaya daga cikin jagorori ya haɗu da wani malami a cikin haramin Makka a lokacin aikin hajji. Harunu Rashid alaihi rahmatullah ya haɗu da wani malami, suka gaisa. Sai Harunu Rashid yake ce da wannan malamin, "Ka yi min nasiha." Sai yake cewa, "Ka kalli mutanen da ke wajen nan gabaki ɗaya waɗanda suke ɗawafi, za ka iya ƙididdiga adadinsu?" Ya ce, "Ba zan iya ƙididdiga adadinsu ba." Ya ce, "Yanzu inda za su tambaye ka game da wata buƙata, kowanne a cikinsu ya zo maka da buƙata, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na jagora, za ka iya biya masa wannan buƙata?" Ya ce, "Ba zan iya biya masa ba." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda yawansu ya wuce yadda zan iya." Ya ce, "To ka sani iya waɗannan ma kenan, ina ga al'ummar duniya da kake jagoranta?" Ya ce da shi, "Wallahi babu wani daga cikin al'ummar da kake jagoranta face ya tsaya da kai a gaban Allah, Allah ya muku hukunci akan jagorancin da kai kana sama yana ƙasa." Harunu Rashid ya fashe da kuka, ya shiga damuwa da yanayi na jimami, wanda sai da ta kai ta kawo ana kawo masa ƙyallaye yana tsane hawaye da gumi. Duk ƙyallen da aka kawo sai ya jiƙe sharkaf ya ajiye shi a bashi wani, saboda zulumi da tunanin haɗuwarsa da Allah game da kiwon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Haka magidanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mata, ya ba wa 'ya'ya, shi ma Allah ya bashi kiwo ne kuma zai tambaye shi. Allah ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka yi imani, Allah ya ce ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Allah ya ce kanku da iyalanku, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Za ka tseratar da iyalinka ne ta hanyar kula da tarbiyyarsu, ta hanyar kula da addininsu, ta hanyar kula da dukkanin wani motsinsu, ta hanyar kula da dukkanin kai kawo ɗinsu, abin da da yawa daga cikin iyaye ba sa yi a yau. Shi yasa aka samu taɓarɓarewar tarbiyya, aka samu rashin imani a cikin zukatan yara, aka samu rashin tausayi, aka samu rashin girmama na gaba. Tarbiyya ta zama abin da ta zama a yau saboda rashin kulawa iyaye da sakacinsu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai tambaya ranar alkiyama. Haka mata wadda take jagorantar gida a lokacin da mai gida baya nan, mijinki kansa amana ne a gare ki, ‘ya'yansa amana ce a gare ki, dukiyarsa da kayan gidansa amana ne, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ki ranar alkiyama. Haka kai ma wanda kake ma'aikaci, kana ƙarƙashin wani, kana kula da dukiyarsa, kana kula da kayayyakinsa, kana kula da duk wani abu nasa, za mu yi bayani ga baki ɗaya ranar tashin alkiyama. Shi yasa manzon Allah ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da kiwon da aka baku. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon kula da kiwon da ka ba mu, ka ba mu ikon amsa tambayoyin da za ka yi mana a kai. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.